Jam'iyyu masu neman kafa gwamnatin haɗaka a Jamus sun kama hanyar samun nasara. Ukraine ta ce Rasha ta kai mata hare-hare da gwamman jirage na yaƙi. Fadar Vatican ta sake soke addu'o'in ranakun Lahadi da aka saba yi a dandalin St. Peters. Akwai alamun nasara a wato ƙoƙari da ake yi na jam'iyyun siyasar Jamus game da kafa gwamnatin haɗaka, bayan ganawar farko daga wancan jam'iyyun CDU da CSU suka yi da jam'iyyar SPD akan yadda za a shiga tattaunawa gadan-gadan. To ana dai sa ran jagororin jam'iyyar kuma jagoran jam'iyyar CDU Friedrich Merz shine zai kasance shugaban gwamnatin Jamus na gaba bayan nasarar da ya samu a zaɓen watan jiya. Friedrich Merz ya ce an ma cimma yarjejeniya kan wasu batutuwa muhimmai dangane da gwamnatin ta haɗaka da ake sa ran samu. Daga ciki hadda abin da ya shafi mayar da baƙi marasa izinin zama da waɗanda ke neman mafakar siyasa ƙasashensu na asali, da kuma batun da ya shafi iyakokin ƙasa. Hakanan tattaunawar farko ya dubi ta kuma tsarin haraji a Jamus, inda aka tsara rage yawan haraji a kan masu matsakaicin ƙarfi waɗanda ke da nauyin iyali. Akwai ma batu kuma buƙatar da jagoran jam'iyyar SPD Lars Klingbeil ya gabatar akan dokar zama ɗan ƙasa da aka yi wa gyara a baya-bayan nan, wanda ita ma wato aka amince da ita, da batun ƙarancin albashi game da fansho mai nagarta. A cikin watan gobe na Afrilu ne dai ake sa ran karkarewa dangane da wannan wato gwamnati ta haɗaka. Ukraine ta ce Rasha ta kai mata hare-haren jirage marasa matuƙa sama da 100 cikin daren da ya gabata. Hare-haren kuma da suka fada kan babban birnin ƙasar da wasu yankuna na Ukraine ɗin. Ko a ranakun Juma'a kuma wato da Asabar ma dai, hare-haren Rasha a gabashin ƙasar ta Ukraine sun halaka mutum 14. Rundunar sojin sama a Ukraine ta ce ta kakkaɓo jiragen Rasha su guda 71 cikin yankunan ƙasar da Rashar ta hara. Sabon farmakin na Rasha dai sun kuma zo ne a yayin da Amurka ta sanar da janye baiwa Ukraine ɗin makaman yaƙi. A ranar Talatar da ke tafe ne kuma ake sa ran hukumomin birnin Kiev za su gana da masu shiga tsakani a Saudiya, yayin da Amurka ke ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe juna wuta a yaƙin na Rasha da ƙasar Ukraine. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa akan yadda al'amura ke ƙara rincaɓewa a Sudan ta Kudu, a rigimar siyasa da ta ce za ta ƙara durƙusar da ƙwarya-ƙwaryar zaman lafiya da aka samu a can. A 'yan kwanakin nan ne dai gwamnatin Sudan ta Kudun ta kama wasu jami'an gwamnati da ke ɗasawa da mataimakin shugaban ƙasa Riek Machar. Kamin ya kuma janyo fargaba daga masu bin al'amura a ƙasar Sudan ta Kudun, musamman kan yadda hakan ke iya mai da hannun agogo baya bayan kawo ƙarshen yaƙin basasar da aka yi a 2018. Yaƙin wato na jaririyar ƙasar Sudan ta Kudu dai ya yi sanadin salwantar rayukan kimanin mutum 400,000. A karo na huɗu a jere, fadar Vatican da ke Italiya ta sake soke taron addu'o'i da aka saba yi a ranakun Lahadi a dandalin St. Peters, yayin da jagoran ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Francis ke kwance a asibiti. Papa Roma dai na fama da matsanancin cutar wato matsananciyar cutar numfashi a asibitin Gemelli da ke a Rome. To sai dai kuma Vatican ɗin ta ce an shafe daren da ya gabata ba tare da wani abu na tashin hankali ba. Rashin lafiyar jagoran na Katolika a duniya mai shekaru 88 ya zo ne da sarƙaƙiya tun bayan kwantar da shi da aka yi a asibitin a ranar 14 ga watan jiya na Fabrairu. Papa Roma Francis da shi ne na biyu mafi tsufa a tarihin ɗariƙar ta Katolika, mai mabiya sama da biliyan 1 da miliyan 390 a duniya. A ranar Alhamis da ta gabata Ce kuma ya cika shekaru 12 da zama Papa Roma. Bayan Papa Roma Benedict da ya ajiye aiki yana da shekaru 85, kuma ya rayu har zuwa shekaru 95 a duniya. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu za mu je ga fagenmu na shirye-shirye, zan miƙa ku ga Suleiman Babayo.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, a cikin shirin na wannan lokaci muna tafa da bayani kan yadda ake samun dutse mai aman wuta da ma dalilan da ke janyo haka. Suleiman Babayo ke muku sallama a cikin shirin na wannan lokaci.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo Jamis tana ba ku amsoshin takardunku.
Madalla, tambaya na farko a cikin shirin ta fito daga Ibrahim Idris Mandamiyo da Naziru Abdullahi, dukkaninsu daga jihar Bauchi a Najeriya, waɗanda suka yi tambaya game da ƙarin bayani akan abin da ke jawo dutsen da ke yin aman wuta. Domin samun wannan amsa, wakilinmu Aliyu Muhammad Waziri na Bauchi ya tuntuɓi Idris Tata, malamin nazarin taswirar ƙasa a kwalejin ilimi na Kangere da ke Bauchi.
Wato shi aman wutar dutse wani abu ne da yake faruwa daga ƙarƙashin ƙasa ya tafo zuwa saman ƙasa. Wani yanayi ne da ƙasar take burtso da wasu sinadarai wanda yake fitowa a matsayin wuta in ka gan shi haka a ido. To kusan kuma waɗannan sinadaran su suke haifar da abin da muke gani yanzu wanda muke kiransa dutse. Wannan shine in ka tambaya mene ne aman wuta. Me yake haifar da shi kuma wani abu ne wanda yake buƙatar magana da yawa ko in ce nazari mai ɗan tsayi. Na farko, ita duniyan nan yanda ka ganta tana daga cikin wani yanayi ne ko wani irin siffa da ake ce mata spherical. Tana nan a sararin samaniya, za mu ce a sararin duniya ko wani wuri da ake ce masa galaxy. So tana da ‘yan uwanta, so duka shape ɗinsu haka ne. So idan ka ɗauki wannan siffar tata, a cikin siffar akwai ƙasan ƙasa, ma'ana kaman yanda ƙasar da muke zaune ɗin nan. To ita kanta in ka tona ta, ai zurfi take tafiya. Ɗauki misali kamar masu tonon rijiya ko masu tonon sarga irin mai tsayi ta wuraren da ake yin su da tsayi, lokacin da suke tono ɗin, suna tono suna yin ƙasa, yanayin zafi yana ƙaruwa, yanayin zafi yana ƙaruwa. So haka ne abin da yake faruwa a can ƙarƙashin ƙasa. Kuma lokacin da ake tonon nan zaka ga ana isowa ƙasa kala-kala, ana isowa baƙa, a iso fara, a iso mai tauri, a iso mai laushi, a iso dutse, wani lokaci a iso ruwa, a wuce ruwan a iso wani abu. So haka ashe tafiya ake a ƙasa. Ana tafiyan kuma temperature ɗin, wato yanayin ɗumin, yana canjawa. So in har rijiyar anguwarku ko salgar anguwarku za a tona ta, tonon da bai wuce tsayin quarter of a kilometer ba, ma'ana kaman me suke ce masa da Hausa ne, suna ce masa kaman wani ma'auni dai suke amfani da shi, a ce maka gaba ɗaya, gaba biyu, gaba uku, gaba ɗin suna amfani da shi ne kaman tsayin mutum. Kaman mu a wuraren mu na nan na yankin arewan Bauchi, in ka ɗauki wurare kamar irin su Zaki, su Gamawa, su Azare, yanayin tonon rijiyarsu za ka samu za a yi tono a ce maka an yi gaba 11 ko gaba 12. So idan aka shiga wannan wurin ka ga za ka ji yanayin zafin ya canja. So lokacin da ake tonon shi ita rijiya ɗin za ka ga tsabar zafi, sai ana taimakawa mai tonon ko da yayyafa masa ruwa ko dai wani yanayin da zai sa zafin ya ragu masa. To can ƙarƙashin ƙasan ƙasan da muke magana tafiya ne ta kilometers da yawa. As kana tafiya ƙasa ɗin, temperature tana raguwa, kuma duk abin da yake ƙasan ka ga abu ne wanda yake da mu'amala da zafi. So wannan zafin yana ƙara yawa, yana ƙara yawa, yana ƙara yawa, wanda temperature har takan kai 1,500 da 600. Ka gane fa, 1,500 da 600, wanda ‘yan temperature da ake amfani da ita yanzu take tafasa maka ruwan zafi, duk abin da zaka ci a dafa duka temperature yanayin zafin baya wuce 100. So a ƙasan sai aka ce maka ya kai haka. To wannan zafin shi ya sa duk illahirin abin da Allah ya halitta a ƙasa ɗin yake narke. So wannan narkewan da ya yi.
Kuma kafin nan tukuna, ma'adinai ne kala-kala. Gwal ne, fetur ne, diamond ne, duk abin da ka sani, ƙarfe kala-kala, duk a ƙasa ake tono su. To irin su ne suka taru, suka ƙunshe, zafi ya saka su sai suka narke, narkewan kuma ba narkewa kaɗan ba fa, narkewa da tafarfasa kuma a cikin ƙasa. To yanzu ɗauki ko tukunyar da ake dafa abinci a gidanku, idan ana dafa abinci ruwa yana fara tafasa, ai za ka ga murfin tukunyar yana motsi. Wannan motsi yana generating wani energy ne wanda dole ne dole dole duk inda yake cin yana so ya fita. To abin da yake faruwa kenan da shi wannan aman wuta ɗin. Kuma yana fitowa lokacin da abin da yake ƙasa ɗin yake tafarfasa, zai nemi gurin da yake a cikin ƙasa ɗin ma da yake ƙarfi ƙarfi ne, zai nemi gurin da yake bai da ƙarfi, dole zai fantsama ya fito. Lokacin da zai fito ɗin kuma da ƙarfi. So in ya fito zai fito da wannan aman wuta ɗin. So wannan shi ake ce masa volcanic eruption. Kuma abin da yake biyowa bayansa suna da yawa. Bayan lokacin da zai fito ɗin, zai fito da girgizar ƙasa, zaka ga an samu asarar rayuka da yawa. Kuma girgizar ƙasar nan ba wai dole a gun da iya gun da zai fito ba, no, zai shafi yankuna na kusa da shi. Za a iya samun aman wutan dutse a nan yanda kake, sannan kilomita 15, 20 kuma a sami girgizar ƙasa ko fiye da haka. Abin da yake kawo shi kenan.
To kuma me za a iya cewa yake haifar da shi wannan aman wutar dutse?
Amma fa ba ana maganar jiya ko shekaran jiya ba, ana maganar shekaru miliyoyi. To yanayin asalin zafin ƙasan, wato kamar ƙofar famfo ne, ko ta toshe ta wani wuri, nishin zai sa wani abu ya fito ya haɗu da ruwan da yake ƙasa. To ko ba wutar, zafin wutar zai fito, zafin zai sa ruwan ya ɗan zafafa kaɗan. So amma dai a kimiyyance ɗin za a iya cewa gaskiya babu ɗin yanzu a ƙasa ta Najeriya.
To ko a wane yanki ne kuma aka fi samun shi?
To a gaskiya a duniya, a yankin da aka fi samun shi wannan dutsen aman wutar dutse ɗin ko volcanic eruption, kusan wani wuri ne da su masana suka masa suna da suke kiransa da wani suna wai Pacific Ring of Fire. Wato wani wuri ne kusan kamar wani zobe ne haka za mu ce kenan. Wasu ƙasashe ne ko wasu wurare da suke kusa suke, to su Turawa suke kiransa Pacific Ring of Fire. Kuma ina ga wurin kamar ya haɗa da, ina ga wurare irin su bakin gaɓar irin North da kuma South America, bakin gaɓar garuruwan da suke kusa da bakin gaɓa na North da kuma South America. Sannan akwai ƙasashe irin su Japan, entirely Japan ma gaba ɗayanta. Akwai wani kaso mai tsoka na cikin ƙasashen Philippines, akwai Indonesia, akwai New Zealand. So waɗannan ƙasashe dai idan ka ɗauke su gaba ɗaya, kusan sun ɗauki jimlar kashi na daga wajen 75 na yawan amayen wuta da ake samu a duwatsu na duniya gaba ɗaya. So kaga kusan za mu ce duk wanda ya ɗauki kaso 75 kusan shi ne ya ɗauki kaso mai tsoka. So wuraren dai da aka fi samun a shi wannan aman dutsen. Dan ina ga a cikin wannan shekarar ma, kusan ina ga a cikin February ɗin nan kusa kusa nan, kamar bai wuce sati 2 ba, 16 ga watan February ɗin nan, an samu wani dutse a nan Indonesia wanda ya yi aman wuta ɗin, ya yi, ana ce masa active volcano, yakan riƙa yi lokaci zuwa lokaci.
Shin an taɓa samun shi wannan aman wutar dutse a Najeriya?
To a Najeriya idan aka ce an taɓa samunsa, wani abu ne wanda yake buƙatar nutsuwa ko kuma a fahimtar da mai sauraro. A ilimin geography, idan aka ce wani abu ya faru baya-bayan nan, to baya-bayan nan fa ana nufin shekara daga 250,000 ne zuwa shekara miliyan 1, miliyan 2 ko wani abu makamancin haka. So a Najeriya quite okay, an samu activities ko yanayi na an samu idan ka duba irin wurare kamar irin su Jos Plateau da yanayin yanda duwatsun suka yanka suka tafi.
Idris Tata, malamin nazarin taswirar ƙasa a kwalejin ilimi na Kangere da ke Bauchi a Najeriya.
Mu Jamus muna kiran ku dukan mutane, ku kawo tambayoyin ku ku ji amsa da kunnen ku.
Ana sauraron shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW. Tambaya ta gaba a cikin shirin ta fito daga masu sauraro da dama da ke neman ƙarin bayani game da ɓatan yara da aka fuskanta a jihar Borno da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya da ma hanyoyin da suke gani za a daƙile wannan matsala.
Kan haka abokin aiki na Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya tuntuɓi masanin halayyar zamantakewar ɗan Adam daga Jami'ar Bayero da ke Kano, Dr. Mai Kano Madaki.
Amma abin da zan so na fara da shi shine kowace ƙasa a duniya da take fama da tashe-tashen hankula, musamman matsalolin da suka shafi ta'addanci, rigingimu ko fitintunu a cikin al'umma, yara da matasa sukan iya zama wasu soft target wajen recruitment cikin waɗannan rukunan al'umma da suke tada ƙayar baya ko kuma aiwatar da wasu ayyuka da suka shafi ta'addanci ko kama da haka. Kuma dalilai da yawa ke haifar da wannan. Na farko dai, duk jiha ko ƙasa ko yanki da ke fama da tashe-tashen hankula wanda suka shafi ta'addanci da tada ƙayar baya, sukan kuma zama cikin matsaloli wanda suke ta'azzara wannan matsalar, musamman idan aka samu sakaci wajen ɗaukar matakan da ya kamata a ɗauka don magance irin waɗannan matsaloli daga ɓangarori da dama. Da idan na ce ga ɓangarori da dama, ɓangarorin gwamnati, shugabannin al'umma, shugabannin gargajiya, mutane a gari, masu faɗa a ji da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu. Na idan muka dawo kan wannan matsala da ke faruwa a jihar Borno ta yawan ɓatar yara, kuma kamar yadda kowa ya sani, jihar Borno nan ta yi shekara da shekaru, ana magana kusan shekaru 20 ana fama da matsala ta ta'addanci da 'yan tada kayar baya da ƙungiyoyi na ISWAP da 'yan Boko Haram. Kwatsam yanzu aka samu kuma ɓatar yara ya karu. Na abubuwa ne da yawa da ya kamata a ce dama an yi matakai da ya kamata a ɗauka ba a ɗauka ba don kula da abubuwan da kaje su. Lokacin da pressure ta yi yawa, 'yan ta'adda ko 'yan tada kayar baya daga hukumomin da suke yaƙi da su, ana kashe su, ana illata su, wasu suna guduwa, wasu suna bari ko suna aje makamansu, kuma satimin suna rage ƙarfi, ana rage musu ƙarfi, su wannan su kuma kan sa su sake ɗaura ɗamarar fito da hanyoyin da za su samu yaran da za su cike guraben da aka bar musu wajen aiwatar da abubuwan da za su yi. A jihar Borno an samu matsala ta da kai baya da shekara da shekarun nan, da kuma wasu abubuwa masu dama wanda suka shafi gaba ɗaya zamantakewa da al'amuran da suka shafi zaman tare, social cohesion na al'umma a wannan jihar. Dole sai an koma an yi bincike. Yau su waɗanne rukunan yara aka fi ɗauka, kuma waɗanne shekaru, daga waɗanne shekara ne zuwa waɗanne shekaru aka fi rasawa, kuma waɗanne matakai ne ita gwamnati take ɗauka don gano suwa aka fi ɗauka. Domin shi batan yaro, ai ko idan yaro ya bata ko kuma har abin ya ta'azzara, abubuwa uku ke faruwa. Wasu ka iya zuwa su saci yara su fake da cewa jiha ce da ke fama da matsaloli na rashin tsaro ta hanyar ta da kayar baya da ta'addanci. To rukunin na farko za su ɗauki yaran don su kai wani wuri saboda wani tasiri ko yin wani abu da suke ƙoƙari su yi don cimma wani burika nasu. Rukunai na biyu su kuma za ta iya yiwa a cikin al'umma inda ake zaune, ƙwace yaran ko batan yaran watakila na da dangantaka da yadda ake zaune wajen sakaci ko yin biris ko halin ko in kula da wasu iyaye da masu kula da yara waɗanda ake kira guardians suke yi akan yara, wanda yanzu yakan iya zama wata fitina. Na uku shine waccan da a yi tunanin su 'yan Boko Haram su suke ɗiban waɗannan yara.
Yawanci ana yawan nuna yatsa ga mahukunta, hukumomi, ya Allah, gwamnatin jiha ko ta tarayya na gaza warware matsalolin talauci da ake ganin kamar wannan ke ingiza yaran shiga, domin iyayensu ko masu kula da su sun gaza sauke nauyin kula da su din.
Na'am. Kasan ni na daga cikin mutanen da ban yarda da cewa talauci kaɗai ka iya jawo wasu matsaloli na tashe-tashen hankula a cikin al'umma, musamman rashin tsaro ko ta'addanci ko kuma tada kayar baya ba. Domin shi talauci ai a cikin al'umma yake, kuma ba Najeriya ce kawai ke fama da talauci ba. Again, ba a jihar Borno ne kawai akwai talakawa ba. Amma idan aka kalli bayan talaucin, waɗanne irin matsaloli jihohi irin namu ke fuskanta da ka iya ta'azzara halin da al'umma ke shiga.
Musamman idan na ɗauko magana da ka fara yi, sakaci daga ɓangarorin gwamnati wajen tabbatar da al'umma sun samu ababen more rayuwa, ba kawai rage kaifin.